Wai mun sami 'yanci, wai an sami 'yanci a Najeriya. Gaskiya dai dole ne mutane su ta maganganu, musamman ma wasu yanda ake ɗaukar su mahaukata wanda suke ta happy independent tsakanin Najeriya. Najeriya ta cika shekara 62 da samun 'yanci. Kamar yadda kuke gani, akwai wata baiwa Allah da ta fito social media, musamman ma mutane da suke wallafa fotunan su na farin ciki da annashuwa da jin daɗi wajen ganin cewa Najeriya ta sami 'yanci, wato 'yancin zama kanta na tsawon shekara 22. To, wannan abu, ita kanta wannan baiwa Allah da kuke gani kamar haka ta fito ta yi fotuna a social media kuma ta watsa a social media. Haka zalika fotunan ta sun yi popular sosai, inda suka yi yawo kuma suka shiga birni da ƙauye, suka zagaye ko'ina a faɗin duniya ma za mu ce, domin ba za mu ce a faɗin Najeriya ba. Wannan baiwa Allah mutane da yawa sun neme ta, musamman ma mu manema labarai, inda muka danganta maganganun da ita, inda muka bibiye ta. Wannan baiwa Allah tana cikin ƙasar Najeriya kuma tana kudu, a kudu tana cikin Enugu, inda muka bibiye ta har zuwa Enugu, inda muka samu wannan baiwa Allah mai suna Ijeoma, inda muka je muka same ta, muka tattauna da ahalinta, musamman ma shi mahaifinta mai suna Emma, amma mutane a area sun fi sanin shi da Emmanuel, inda shi kansa mun tattauna da shi kuma ya tattofa albarkacin bakin shi, duk da dai ba da yaren Hausa yi mana bayani ba, ya yi mana cikakken bayani wajen ganin cewa eh, tabbas mun samu cikakken bayani akan yanayin da ƙasa take ciki, musamman ma yanayin da wahala na ƙuncin rayuwa ita da wannan yarinya ta shiga. Hakan ne yasa ta ci alwashin cewa sai ta yaɗa manufarta a Najeriya, kuma an san halin da ta shiga, kuma an san ƙuncin da take ciki, kuma take cewa tabbas dukkanin wani wanda yake murna ta cika shekara 62 da samun 'yanci a Najeriya, to fa tabbas kamar bai san me yake yi ba, ko kuma ba shi ma da 'yanci, ko kuma dai bai ma dai san me yake yi ba. Musamman idan muka yi waiwaye da wasu wanda suke cewa duk wanda kaga yana farin ciki da wannan cikar shekara ta 62 da samun 'yancin Najeriya, so garanti yana ɗaya daga cikin wasu mutane wanda za mu lissafo kamar haka, kamar yadda mutane suke faɗa a social media ko kuma mu ce doron ƙasa. So wasu suke cewa idan har kaga mutum yana farin ciki a wannan lokaci, musamman ma a wannan yanayi na ƙuncin rayuwa, talauci, masifa, tsadar rayuwa, masifa ta ko'ina, wanda a yanzu ma an riga an dawo kan cewa ba kai ba neman abinci kake ba, ko mu ce kana neman abinci amma wasu suna neman ka. A yanzu ba za ka iya fitowa ka yawo ka yi rayuwarka, musamman ma a wasu gurare a cikin faɗin Najeriya, kuma arewacin Najeriya ko kudancin Najeriya, baka isa ana sallar magariba baka isa ka fito ka yawo ba. Ba za ka iya fitowa ka yawo ba, sai dai ana sallar magariba ka shiga gida, gidan ma in ka shiga sai ka rufe shi saboda tsaro, ba wai don tsoro ba. To, kamar yadda wasu da yawa suke cewa idan har ka ga mutum yana farin ciki da samun wannan 'yanci na cika shekara 62 da samun 'yanci a ƙasarmu, wato Najeriya, so tabbas mutum yana da wani abu ne, kamar a ce shi ɗan siyasa ne, yana ci a cikin siyasa, ko kuma yana da wani ginhiki ko dai wani abu makamancin haka, wato dai ya danganta abinsa ne da gwamnati, wato siyasa. Sannan abu na biyu, wasu kuma suka ce idan har aka ga mutum yana farin ciki, to fa tabbas wasu suna zargin cewa kamar yana da alaƙa da kamar kidnappers, ko kuma sace-sace, ko yankan aljihu, ko haura gida, ko satar mota, ko satar waya, ko satar abubuwa dai haka dai, da fata an fahimce ni, irin dai yanayi dai.